أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muke kawo muku wannan shiri na Barka da Asuba, musamman gami da wannan ƙalubale ko kuma wannan abu da muke fuskanta na siyasa a Najeriya, muna bin malamai domin a faɗakar da al'umma domin gujewa kar mutum ya je a yi ya kwance uwa kwance. Ya kamata duk abin da za mu yi, mu yi shi a bisa ka'ida ta addini, saboda mu masu addini ne kuma an koyar da mu. Yau ga mu da Malam Ibrahim Almadani, insha Allah mun kawo masa ziyara, za mu ji daga gare shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mun same ku lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah malam.
Madalla.
To malam, ga wannan siyasa tana tunkaro mu, musamman inda muka fuwa yau Najeriya arewaci.
Na'am.
Kuma mu musulmai ne mabiya addinin musulunci.
Na'am.
Shi kuma musulmi yana da tsari, duk abin da zai ya kamata a ce addinin shi yake seta shi. Malam, me za a ce game da al'umma dangane da mahanga da kuma yadda ya kamata a bi ma al'amarin domin kar mutum ya je ɗaukan ma kansa abin da ba zai iya saukewa ba?
To, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda ka ambata, mu musulmi ne, kuma shi musulmi a duk inda yake yana da tsari. Addininmu ya karantar da mu mu koyi da magabatanmu. Idan muka bibiyi tarihi, za mu ga lokacin Sayyidina Umar, lokacin da zai rasu, ya yi wasici akan mutane shida, ya yi nominating ɗinsu, ya ba da kuma wasici akan a zaɓa ɗaya a cikinsu ya zamanto shine khalifa. Waɗannan mutane shida suka riƙa ainihin wato yin zaɓe cikin tsari. Wasu uku suka haƙura suka ban ma uku, wasu kuma daga cikin ukun nan da aka bari, ɗaya ya janye ya ban ma guda biyu. Haka aka bi abin lami lafiya. Wannan khalifanci ne na dukkan al'umman duk duniya gabaki ɗaya a wannan lokaci. Amma aka yi shi lami lafiya, salin alin, babu zubar da jinin ko mutum ɗaya, aka zaɓi shugaba na musulmi. Saboda haka da wannan ma muke kira ga 'yan uwanmu musulmi gaba ɗaya a duk inda suke, da su yi ƙoƙari su yi zaɓe na lumana, zaɓe na kwanciyar hankali, su janyo hankalin 'ya'yansu musamman matasa, kada yaro ya kuskure ya shiga bangar siyasa. Kamar yadda ka faɗa, a yi faɗuwar, ma'ana mutuwar guzuma ake cewa uwa kwance, uwa kwance.
Guzuma. Ya kwance.
Saboda haka lallai wannan ba karantarwar addini ba ne. Kuma mu sani cewa waɗannan mutane da muke bangan siyasa don su, wallahi ko a jikinsu ba su ma san muna yi ba. Idan ma sun san muna yi, lokacin da aka sa wani ɗan adam ya rasa hannunsa ko idonsa ko wata gaba a jikinsa, ba abin da ya dame shi. Ba za a sake ganin su ba, suna can suna harkokinsu.
Suna can suna harkokin.
Kuma kamar yadda muke gani, da yawa ba sa barin 'ya'yansu su yi. Sai dai su bari 'ya'yan talakawa su yi wannan banga, kuma a ƙarshe ba abin da ya dame su. Wallahi idan mutanen nan sun yi wani abu akan rashin lafiya ko wata lalura da ta samu wanda ya bangan siyasa, shine kaɗai su ziyarce shi a lokacin da yake jinya sau ɗaya. Daga nan ba za su sake zuwa ba, kuma shikenan an bar mutum da hasarar gabansa, ya zama musaki. So lallai ya zamanto cewa da matasa da iyaye, kowa ya zamanto ya shiga taitayinsa. Kai uba, ka zo cikin natsuwa da kamala kai zaɓen ka ka koma gida. Kai ma yaro matashi, ka zo cikin kamala da natsuwa kai zaɓen ka koma gida, ba tare da tada hankali ba, ba tare da tayar da tarzoma ba. Domin wani abu malam, idan ka kula shine, duk inda za a tada tarzoman nan zaka samu dan anguwan ne. To kaga ka tada hankalin yan anguwanka.
Kuma iyayenka da kowa, ƙannenka suna nan.
Iyayenka suna nan, suna nan a ciki, kuma ka tada hankalin mutane, ka hana zaman lafiya. Kaga kenan kamar kai kake kashe kanka da kanka. Su waɗancan ba abin da ya dame su. Saboda haka lalle mu san cewa wannan ba karantarwar addini ba ne. Addini ya karantar da mu zaman lafiya. Sa'an nan kuma lokacin da muka zo zaɓe, mu bar wa Allah al'amari, mu tsakaninmu da Allah, wanda ya bayyana gare mu cewa zai iya tsare mana mutuncinmu da addininmu, mu zaɓe shi, mu bar ma Allah sauran. Duk wanda Allah ya zaɓa mana a matsayin shugaba a wannan ƙasa, mu yi maraba, muna fata Allah ya sa ya zama shine mafi alkhairi. Domin Allah madaukakin sarki yana gyara ƙasa ya canza ta, ko da mutum mugu ne, in dai ya tsaye da adalci, to sai kaga Allah ya gyara ƙasa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce: "Wala qad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiyas salihun." Waɗanda suka san larabci suna cewa salihuna ɗin nan ya nuna har wanda ba musulmi ba, ko kuma musulmi fajiri ko azzalimi, duk Allah zai iya gyara ƙasa da shi matuƙar ya tsaye da adalci a cikin al'umman da yake shugabanta. Ba sharaɗi ba ne sai musulmi, ko ba sharaɗi ba ne sai wanda yake aƙidar ku ɗaya ko kaza, a'a.
Ko ƙabilar
Mu kyautata zato ga Allah, mu roki Allah, mu maida al'amarin a hannun Allah, mu yi zaɓe tsakaninmu da Allah, Allah zai taimake mu. Mu yi addu'a kuma sai mu ba mu Allah sauran al'amari.
To alhamdulillah. Mun gode malam, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah muke roƙo ya sa a yi lafiya ɗin a gama lafiya.
Allahumma amin.
Amin, mun gode.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Nagode ni ma, nagode.
Masu kallon mu, kun ji dai yadda abu ya kasance, ko muna fatar za a ci gaba da bibiyar mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment domin samun sababbin shirye-shiryen mu. Ma assalam.